Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Za ku ga na fito ina dariya. Abin da ya bani dariya shine, to ku ba ku ce mini labari ya sauya, ina ta wani Dr. Rarara, Dr. Rarara. Ashe labarin ya sauya ma banda labari. Yanzu ne nake samun labarin cewar jami'ar da ake kirarin cewa ta ba Rarara digiri na dakta, sun ce su ba da sa hannunsu ba san ma ko an yi ba. Da haka ta ina? Kai, Allah samu dace. Gaskiya labarin nan ya bani dariya, duk da cewa bana adawa, bana hasara da shi, tunda duk da aka ce ya zama, ba mamaki zai iya zama saboda yana da fikira sosai. To amma dai gaskiya na yi mamaki da aka ce an bashi digiri na dakta, tunda abu ne gaskiya wanda ya kamata a ce a yi nazari a duba. To digiri na me za a bashi? Kai, wallahi tallahi labarin ya bani dariya. Sannan kuma shi Dr. Nura M Inuwa dole ne yana nan a matsayin shi na dakta, tunda kowa ya yarda Dr. Nura M Inuwa ya ba da gudunmawa sosai ga al'umma, kuma yana duba ya ga yanayin da al'umma take ciki ya kawo gudunmawa gare su. Sannan kuma ya yi karatu, yana da ilimi. Bayan haka nan kuma yana zaman lafiya da kowa. Sannan bayan haka nan ya fara da harshen shi. Mutum ne wanda ma baka san inda za ka kwatanta irin abubuwan da yake da shi ba. Don haka Dr. Nura M Inuwa ba wai an tsira shi a matsayin dakta ba, ko shugaban ƙasa aka ɗora Dr. Nura M Inuwa, wallahi ya dace. Ko a ina za ka ajiye Nura, in dai matsayi ne mai kyau, to wallahi ya dace. Don haka abin da zan gaya mutane shine matsayin da aka ce an ba Alhaji Adamu Dauda Adamu Kahutu, to gaskiya an janye, an janye, an janye. Ya fito ya faɗa mutane gaskiya ne an janye, ya ki fitowa ya yi magana, amma an janye. Ni fa na ce rigar.